Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci, ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacca tawagar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ta yi nasarar shiga cikin wannan gari da ibtila'i ya faɗa musu, wanda jirgin yaƙi na sojoji ya je wa mutanen garin ruwan bama-bamai a lokacin da suke tsaka da gudanar da maulidin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan gari na Tudun Biri, tawagar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ta yi nasarar shiga wannan gari. Sannan kuma insha Allahu za mu kawo muku yacca wannan tawaga ta Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ta yi ba da gudunmawa sosai ga wannan gari ta hanyar ƙoƙarin yacce za a gina musu masallaci da makarantu da kuma gyara wannan gari, wanda insha Allahu duk za a ji haka, baya ga naɗin sabon limamin wannan gari na Tudun Biri da Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya yi. Kuma Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi za ku ji irin yacce ya samu dama ta canja wannan gari suna, ya tashi daga Tudun Biri ya koma Tudun Maulidi, da sauran batutuwa in Allah ya yarda duk da za ku ji a wannan gari, wanda duk za ku ji bayani daga bakin mai magana da yawun Maulana Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, wato Maulana Sayyidi Ibrahim Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, duk a wannan gari. In Allah ya yarda ku biyo mu a wannan tasha mai albarka don jin gagarumin gudunmawar da Sheikh Ɗahiru Bauchi ya bayar, yadda kuma yake ƙoƙarin ci gaba da bayarwa tare da ƙoƙarin karɓo wa wa'annan mutane na wannan garin haƙƙinsu na diyya da za a biya su a wannan gari insha Allahu. A yi sauraro da kallo lafiya.
Assalamu alaikum. Jama'a mutanen wannan gari da wayanda muka zo da duk wanda suka zo, assalamu alaikum wa rahmatullah. Farko muna isar da gaisuwar shehu zuwa gare ku. Sannan muna isar da gaisuwar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zuwa gare ku. Saboda ran da abun ya faru ni da shi duka muna Dubai. Sai ya ji labarin an ce masa ni ma ina. Sai ya sa a nemo ni. Mutane za su ga wani hoto na yawo a social media cewa an ga shugaban ƙasa ya kama hannuna. Yana saukowa cikin ministocin ƙasar na Najeriya da gwamnoni da manya-manyan mutanen Najeriya da kuma mutanen Larabawan gaba ɗaya, saboda wannan abun ya dame shi wanda ba taɓa yi ba. Yana saukowa daga jirgi ya fara zuwa ya kama hannuna. Ya gaisa da ni, ya ce, "Na ji abin da ya faru. Ka kira baba, ka ce ina masa ta'aziyya. Kuma yanzu haka zan koma Najeriya. Yanzu haka zan koma Najeriya, ina zuwa, duk abin da ya kamata mu yi za mu yi. Allah ya ji kansu." Ya ce, "Yaushe za ka zo? Ko za ka zo yanzu ka tafi?" Ta ni taro muka je na duniya na climate change. Ya ce ni na malamai ranar Laraba, wato shi Talata ya tare, Laraba ne za a yi karatu, za mu yi Laraba, za mu yi Juma'a. Sai ce okay, ya kira NSA, ya ce Ibrahim yana dawowa, a yi ƙoƙari a kawo shi. Ina ji, to alhamdulillah. Kuma jiya wadanda sa abun ya dami gwamnati, NSA sai ya ce na dawo. Ya ce ma shugaban ƙasar ne ya tambaye shi ban dawo ba ne. Jiya NSA ya kira ni ya ce min ka zo, kuma da maganar mutane ya za a yi ne. Abun fa yana zuciyar mu yanzu, ga masallaci ma mun je mun zana musu, ga hanya an fara. Da Allah ku ba shi haƙuri. Daman kai muke jira, ka je ka yi masa duk abin da muka yi alkawari za mu gabatar da shi. Kuma wannan a nuna wa mutane cewa gwamnati ta damu da abu, musamman shi shugaban ƙasa. Musamman a ce shugaban ƙasa ya ji labari ka kana gari ya sa a nemo ka saboda abin da ya faru, to lalle abin ya dame shi. Kuma a zo cikin security, kowa da kowa ya kama hannunka, lalle wannan abin ma ya dame shi. Don baya da mutane za ta zama malam wannan mu ya haɗa shi da shugaban ƙasa ne, ya za a yi shugaban ƙasar Najeriya ya kamo hannun shi? To kun ga wannan wajen a san ya damu da abu. Saboda haka muna isar da ta'aziyyar shi da gaisuwar shi ta musamman, don ya ce in gaya wa shi, an gaya wa shi kuma a isar zuwa gari. Kuma na tabbata insha Allah duk abin da suka yi na alkawari ko ajiye zaman mu da su sun ce za su yi. Abin da muke ƙara musu yanzu shine za mu roƙe su a gina mana babban tsangaya ta Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi Foundation na zamani.
Allah ya saka da alkhairi.
Abin da ya sa, saboda ƴan uwanmu Fulani da suke ruga a nan ya zama an musu harkutan makaranta, a yi ta makaranta babba ta Alkur'ani da wajen kwanan ɗalibai da wajen dafa abinci da komai. Mu wannan muke nema gwamnati bai ba a yi wa al'ummar mu Fulani da sauran jama'an gari a wajen.
Allah ya saka.
Muna muku albishir, za a zo a gina babban tsangaya a nan da gidan malamai da makaranta da komai. Saboda haka alhamdulillah, shi Allah duk abin da gani akwai hikima cikin Allah. Kamar yadda wanda ya fara, wanda ya yi magana kamar shi yake cewa wataƙila abin addu'an da jama'an suke yi saboda neman zaman lafiyar nan ya yi yawa, shine sai Allah ya kawo jarraba a nan za a yi don a zo a kula don abin ya tsaya. Allah yana da hikima duk yanda yake so. Kuma bawa in kwanan ka ya kare, duk yanda aka kun sani kwanan ka zai kare yanda Allah ya so. Ko abin murna, kwanan su ya kare suna maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan babba abin murna kenan. Sannan shi ya ce mu ƙara roƙon shi gwamna na da gwamna da duk wanda abin ya shafa su gaya wa shugaban ƙasa yana roƙon wannan gari maimakon Tudun Biri su mayar da shi Tudun Maulidi, saboda tuna mutanen Maulidi wanda suka mutu a wajen Maulidi. Nan ma shi yana roƙon su. Saboda haka mu ƙara gode wa Allah, mu ƙara haƙuri da abin da ya samu mu. Ita duniya in lokacin ta yayi zai yi. To wayannan wanda suka mutu, hakika muna musu fatan alheri. Da duk wanda ya taso saboda Annabi, to wallahi yayi babban rabo. Wannan rabon shine ya sa kaga yanzu hankalin duniya duk ta zo kai, saboda an ci suna maulidin Annabi ne. To kowa hankalinsa ya tashi akan wannan abu. To Allah ya ƙara taimakon mu, Allah ya ƙara kawo zaman lafiya.
Amin.
Abin da ya sa muka sake zuwa da Sarkin Fulani, mun san ko ina irin mutanensa su ma suna da. Gwamnati ta tsaya, za ta tsaya, wannan gwamnati ta yi alkawari za ta tsaya da gaske sai ta kawo ƙarshen wannan wahaloli na kidnapping da insecurity a cikin ƙasa. Za ta yi adalci, za ta yi adalci. Su wa'ancan mutanen da suke wannan yan kidnapping, yan wani abu, gwamnati za ta nemi yadda za a yi su zauna da mutanen su, su shugaban nan, meye ne problem din? Tun da Sheikh Dahiru Usman Bauchi, alhamdulillah, su mutane Fulani sun yarda da shi, su ma gwamnati ta yarda da shi. Saboda haka shi in Allah ya yarda zai tsaya a tsakani ya ga wannan fitina Allah ya yi. Muna fata Allah ya ƙara taimakon shi.
Amin.
Allah ya kwanan shi akan wannan.
Amin.
Mutane su kwantar da hankalinsu, tunda ana addu'a kullum, ana addu'a, ana karatu Alqur'ani. Duk duniya yau babu ƙasar da ta kai Najeriya yawan ma'aikatan Alqur'ani. Duk duniya yau ba wanda ta kai mu 'yan Najeriya yawan Tijjanawa. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani yana cewa kadan kana cikin su ya Rasulullahi, wa ma kana la yu'azibuhum wa anta fihim wa ma kana la mu'azibuhum wa hum mustaghfirun. In dai kana cikin su ya Rasulullahi, Allah zai yayi, ba zai halaka su ba. Haka in akwai masu istighfari a cikin su, su ma Allah ba zai halaka su ba. Hakika kowa na istighfari, amma na Tijjanawa ya zo musu wajibi ne. Duk ba Tijjani dole ka a rana kai istighfari 230. Wannan wajibin ka ne almajirin Shehu Tijjani. Yau a Najeriya, a duniya mun fi mutum sama da miliyan 400 yan Tijjaniya. To ka buga wannan istighfari 230 din, wanda wannan wajibi ne, dole ka kai ga Tijjaniya sai kai. Ka buga ka gani a rana istighfari nawa yake zuwa. To ana da sauran istighfarin mutane, to Allah ba zai bance mu ba. Allah yana iya jarraba wa nabluwakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali
والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
الذين إذا أصابتهم مصيبة
قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Shi Allah abin da yake so in ya jarrabe ka, ka yadda shi ya jarrabe ka.
Gaskiya ne.
Saboda zai maka jarraban da in ka yarda da shi ne to alheri ne. Shi duk abin da yake a rayuwarka alheri ne. Ko me ka gani, in dai ka yarda da Allah. Ba wayon ka ko wallahi duk ko wayo kai kan kai ƙarya kake, ba wayon ka ba ne, Allah ne ya yi wayo, amma an cuce ka don baka da lada.
Gaskiya ne.
Duk wayon da kai, wani me kai, me kai ka samu abu ka ce wayon ka ne, to kai asara.
Ƙwarai.
In wayon ne ma ka yadda Allah ne ya yi wayon ka samu, to sai ka samu lada.
Gaskiya ne.
In dai abun ka na Allah ne, in dai dan Allah ka yi abu, to alhamdulillah, Allah abin da yake so kullum mu riƙa tuna shi. Duk abin da ya samu mu ce Allah ya kai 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 waye ba wai ba komai ba ne ba, baka da komai ba mu ba. Innal amru kulluhu lillahi, komai na Allah ne, duk motsin ka na Allah ne. Hasara ne kawai in kai tunanin kai wani abu ba dan Allah ba, shine kai hasara. Amma duk abin da ya same ka kawai alheri ne.
Duk abin da za mu gode wa Allah. To wannan in Allah ya yarda, muna ganin insha Allah mun yi ta nema a sauran hukumomi a samu wannan dama na yadda za a kawo a adalci a wannan ƙasa a irin wannan ɓangarorin. To an yi ta samun kuskure. To muna tabbatar muku insha Allah, insha Allah wannan gwamnati da gaske take kuma ta ɗauki aniya za ta kawo yadda za a yi a yi zaman lafiya. Dai abin ya fi ƙarfinta ko mu taimake su da addu'a na son niyya.
Gaskiya.
A kawo kowane ɓangare a masa adalci, a zauna lafiya. Saboda Allah bai kawo ɗan adam don ya wahala ba. Ba wanda Allah bai kawo, duk wanda ya cuce mu Allah zai rama mana.
Gaskiya.
Ba wanda Allah ya kawo don ya washe shi, kuma Allah ya kawo ya bar shi ya rayuwar shi, kwanan sa ya kare ya tafi. Allah yinda yake so.
Haka.
Musamman talaka. An samu wani sarki da wani annabi a wani zamani. Aka yi fari, aka yi fari, aka yi fari. Sai sarki ya ce a kira masa annabi wannan zamani. Ya ce kai mana, ya ce annabi zo. Ka je ka ce wa Allah kan nan fa wallahi in bai mu abu, in bai saukar mana da ruwa ba, gari yayi kyau, zan masa abin da baya so. Ya ce annabi ya je ga Allah. Annabi ya je gana da Allah, zai juya ya tafi. Sai Allah ya ce, "Ah, ba ka isar da saƙon bawa na ba." Ya ce, ai Allah, ka riga ka ji irin magana nan, ba za mu iya faɗa ba. Sai Allah ya je ka tambaye shi me zai mini. Ya ce, a an yi kwani na san abin da zan maka. Zan sa talakawan ka yanyanka su, sa su cikin wahala. Wannan fitina ƙara musu fitina. In dai baka yi mana ni ko abin da ni kuma zan yi, ai ni kai, ai ni ka ba dama ko, to ka ban dama zan hana ka talakan ka ba su wahala saboda baka mu abin da nake so ba. Shi kenan. Annabi ya sake komawa, sai Allah ya ce, ka ce ya haƙuri, ya bar mun talakawa. Sai Allah ya sauko da ruwa, gari ya yi kyau, gari ya yi daɗi. Sarki ya fito yana kilisa, sai ya ga gari fa ya kyau. Ya ce, na annabin nan? Ya ce, a to wannan abun lallai ka ce wa Allah nan ni ma zan yi imani, talaka kenan za a taɓa. Yi haka to bare muka yanzu a taɓa ba mu ai ya fi ƙarfin haka. Kuma haka.
Allahu Akbar.
Kai sarki da Allah ya ba shugabancin al'umma, in ka san darajar ka wajen Allah, wallahi ba za ka koshi talaka yana jin yunwa ba. Ka tuna fa, ka tuna fa, Allah nan fa da yake da komai da komai ya ara maka, ya ara maka kun fai kun. Yanzu gwamnan garin nan ya zo kewaye ne ta duk a kashe mu, ya rubuta takarda sai a kashe mu. Allah ne ya ba shi dama, shi ne gwamna. In ya ce kuma raya ne, ya ce zuwa kawo wazi suka shi su san su yi kaza, su yi kaza. To saboda haka kun fa yakunu ne yake hannunka na Allah, ka tuna gatan da Allah ya maka. Ai ba za ka iya bacci ban talaka yana jin yunwa ba, fa sauƙi ba ne. Ka samu mulki, da baka da mota, don an baka mota ka sayi motoci, ka sayi gidaje. Wallahi Allah zai tambaye ka. Da baka da gida, bawan Allah, ka zo ka ɗibi kuɗin al'umma ka ji ka ta sayi gida. Me za ka yi da gidaje da yawa? Gida ɗaya. Gidan haya ma ni ne wallahi gidan haya ma zan je in kama don cewa Allah ni na gidan haya ne. In ɗaya kuɗin duk in ba talakawa, ai na Allah ne. Ka ce ka ji daɗi. Allah zai ji daɗi ka ji tausayin al'umma. Ba abin da Allah yake so irin ka ji tausayin talaka. Allah yana son wannan abu. Ba banza yi shi talaka ba, ba banza yi ka mai mulki ba, ba banza yi ka mai kuɗi ba. Amma Allah yana ji da talaka. Talaka din ya kai kuma da ka san darajar ka wajen Allah, wallahi ba za ka wulakanta kanka ba. Ka fi mai kuɗi daraja a wajen Allah. Har ma ka je kana to ina kar ma ka ce masa kana jin yunwa, ba ruwan kai da ke abin da Allah ya ce. Mu tsaya a sallan mu, mu tsaya a ibadan mu, mu tsaya wa Allah ka gani. Shi ba mulkin nasa kwata kwata shekara 8 ne ko? To kai kuma ka mutu kana talaka sai me? Wani ma zai sake, kaga kai ka fi kowa ma jin daɗi. Eh mana.
Gaskiya ne. Allah saka.
Saboda haka muna wasiya ga masu mulki wanda Allah ya ba su, su gode wa Allah. Ba dalilin da yasa Allah ya ba su amana, ya ga za su iya ne. In ba za su iya ba, Allah yana jiran su. In ba za su yi ba, Allah yana jiran su. To saboda haka mu gode wa Allah da yadda Allah ya yi mu, mu ƙara gode wa Allah da yadda Allah ya yi mu. Muna kira ga masu mulki, don Allah, don Allah, ko hanyar da kuka sani za ku yi don ku kawo ƙarshen wahala da talakawa suke yi, in hanyar in na tsaro ne, ka taimake su. In na abinci, kar ka yi bacci gwamna, kar ka yi bacci shugaban kasa, sai ka ga al'umma ka ta samu zaman lafiya. Saboda za ka ji daɗin duniya da lahira. Wallahi EFCC ba ta kama ka ba. Duk gwamnan da ya tsaya yayi abin da Allah ya ce, wallahi ba EFCC ba wanda ya san ya gama gwamna ya kama shi. An daga ƙara cewa za a je EFCC, za a kama gwamna, kullum ka zo ka, ai zalunci ka yi.
Amma ka tsaya, an yadda kai mai mulki ne, yau ka gode wa Allah, kai ne babba. Yau mutane ƙarƙashin ka suke, kana gode wa Allah, wannan ni'ima ta Allah ya maka komai. Ba a ce kai 100% ba, kai ko 30% ka samu kai daidai gwargwado, alhamdulillah. Kai masa da abu, amma kar a zama zalunci. Wallahi shugaba da su san halin da suka bacci ba su iya ba. Da gatan da Allah ya musu na godiya, wannan kuma ba ita ba ta isa su bacci ba, da ƴan talaka suna wahala. Kame da mutane kamar ƴaƴanka, kame da mutane kamar kai ne, kai kan Allah ya maka komai. Duk inda fursa ta zo na taimakawa dan al'umman annabi, kai musu halittan Allah shi ne jin daɗi.
Gaskiya.
To muna ba mu goyon baya lallai wayannan mutane yayin da suka ɗauki abin da himma, inda na ga shugaban ƙasa ya tsaya da shi NSA da shi gwamnan nan garin, ko da safe nan shi da kansa, tun da nace zan zo wallahi tun jiya suke bi na a waya gidan gwamnati, malam za ka zo, kana ina, masauki nawa kake nema, me za a yi? Mu gwamna da kansa da safe nan ya gaya mun cewa akwai tsarin da ya tsara kuma yana so in mun zo ya ƙara mana bayani. To wannan duk damuwa ne, amma babban albishirinmu za mu zo za mu gina babban tsangaya ta kowa da kowa, musamman Fulani 'yan ruga. 'Yan uwanmu kuma da ake ganin cewa su ne suke kidnapping ko su ne suke wani abu, su ma muna musu albishir, ƙarshen wahala ta zo. Tun da an zo, insha Allah za a saka Sheikh Dahiru Usman Bauchi a tsakani ga da su da shugabanni, wallahi su kwantar da hankalinsu. Sannan muna musu addu'a, ba za mu goce muna Allah, Allah, duk wa'yan ƴan uwanmu da suke cikin irin wannan tunani, Allah ka yaye musu, Allah ka yaye musu. In wahala ya sa suke yi, Allah ka cire musu wahala. In wata damuwa ce ta suke wannan abin, Allah ka cire musu. Mu ku ƴan uwanmu ne mutane, mu ƴan uwanku ne mutane. Allah ne ya dan Allah ku bar mu mu da kowa ya zauna lafiya. Amma mun tabbatar muku wannan gwamnati insha Allah za ta nemi shugabanninku, za a saurari kowa a masa adalci. Da dai namu addu'a, Allah ya ƙara taimakon mu, Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya cikin ƙasashen mu. Allah ya kawo lafiya da zaman lafiya a cikin ƙasashen mu, a ƙasar mu nan. Shi Allah ka bar shi yadda yake, ka bar shi da halittar shi. Saboda haka shi yayi musulmi, shi yayi kirista, shi yayi dan adam, shi yayi dabba, shi yayi komai na shi ne. Wallazi khalaqakum fa minkum kafir wa minkum mu'min. Ba ya ba naka ciki. Inda Allah ga dama kai ma babban fasto ne mun sai ya amma ka gode wa Allah yayi ga mai imani, ai ba kai ka sa kanka ba. Alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna ila hadana Allah. Kai godiyan Allah da ya zabi ka zuwa, amma kar ka ɗauka don yayi ga musulmi ka walakanta kirista. Eh, kar ka yadda, saboda kai da shi duk halittar Allah ne. A dawo humanity, addini kuma na Allah ne. Wanda ya ga dama Allah zai shirya da shi. Ba da akwai hadisin da yake cewa wani daga cikin mu zai aiki mutanen kirki kamar mutumin kirki ba ne, littafi ya riga shi, sai ran da zai mutu ya mutu a kafiri.
Gaskiya ne.
Sannan an ce akwai hadisi, wannan hadisin da yake cewa ko wani na aikin banza, aikin kafirci, sai ran da zai kalmar shahada zai mutu, sai ya zama musulmi. To dan Allah jama'a, in ba don abin da sassa yake cewa duka babu abin da ya kai husnul zanni billah wa husnul zanni bi ibadillah.
Gaskiya ne.
Kawai shine kyautata zato ga kowa ka gan shi, kyautata zato Allah kuma Allah zai maka adalci. Kowa ka gani ka ajiye shi a matsayin halittar Allah. Saboda baga hadisin da yake faɗa din, Allah ya sauke wanda kake cewa din, in Allah ya jarraba ba zai mutu musulmi ba kuma sai yaya? Ba dai duk da masu ake a mutu musulmi ba. Shi wannan wanda da nuna maka abin duk na Allah ne, me yin yanda yake so, me yin yanda ya ga dama.
Allahu
To muna ƙara ba mutanen jama'an garin nan haƙuri da mutanen ƙasar nan gaba ɗaya, muna ba su haƙuri, muna ba su haƙuri, muna ba su haƙuri, kuma a ji tsoron Allah, ai ta ibada. Duk wannan rigima yawanci yana faruwa ne saboda rashin tsayawa a ƙofar Allah. Hakika na tsaya a ƙofar Allah, Allah zai yi komai, duk da zai jarrabe mu. Akwai jarraba, shine abun yanzu kamar irin wannan. Mutanen gari dama lokacin mutuwar su ta yi, Allah ya kawo jarraba, amma yanzu sai ga alheri ya ta shigowa gari. Gashi za a zo a yi makarantu, za a yi asibiti, za a yi mai duk haka, wata hikima ce ta Allah. Ba wannan wa ma'ana Allah ne ya jarrabe su, wala lam da wannan kuɗi kenan. Da mai shi ya jarrabe ka, to ka jira sakamako bayan jarraba. Komai ne ke da Allah ne. Allah ya taimake mu.
Amin.
Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu. Muna ƙara isar da godiya ga gwamnatin federal da gwamnatin state da duk kuma wanda suka ba da goyon baya cikin wayannan abubuwa. Shi kuma yana ƙara godiya ga duk wayanda Allah ya suka zo nan suka kawo sakamako, suka kawo taimakon kwaniya na abinci, na kuɗi, na kayan magani. Duka Allah ya ƙara yaye musu.
Amin.
Kuma wani abu da ake ta yi, ana cewa maganar wani so za su yi kasuwanci ko wani abu. Ba maganar kasuwanci a rayuwar ɗan adam. Me haɗa ka da mutane? Daman baka cikin su, su ƴan maulidi ne, kai baka maulidi. Don kawai ka ji za a ba su kuɗi ka zo ka ce kana son garin su, me haɗa ka da su? Kai ba maulidi kake ba, ba ruwanka da su. Sun yi maulidi, bala'i ya sauka musu, kawai ka janta za a ba da diya, yanzu ko ya fara tuna ai wannan dama na dan uwa a garin, dama wannan wane ne? A'a, limanci ma, me waye da kada garin, me haɗa ka? Sama da shekara 20 ana zuwa ana maulidi a nan garin. 30.
Allah.
Ba wanda ya sa, sai yanzu Allah ya jarrabe su, kuma yanzu baka da kunya, don rashin kunya baka tsoron Allah wajen son duniya ka zo ka ce wai ka san su, wai ana ka da su? Wannan shine.
Allahu
Mutanen Allah ne, mutanen maulidi ne.
Gaskiya ne.
Suna zaman lafiya da ga suna garin su, ga coci, wataƙila masallacin ma kirista ne gidan. Misali ba ke fara. Sun fahimci junansu, suna zaman lafiyarsu. Yanzu matsala kawai tsaro ne. Tsaro kuma insha Allah, insha Allah na mutum, dama ana addu'a. Muna tabbata saboda shigowar irin wayannan mutane su sarkin Fulani da irinsu irinsu za a haɗu da su duk inda fitina take a nemo a yi wa mutane adalci. Allah ta to shine a cikin wanda bom ya faru, gashi har akwai kiristoci guda uku. Abin da ya faru, bom na farko ne da ya faɗi, suka zo taimako, sai na biyun nan ya haɗe ritsa da su. Ka ji zaman lafiya da suke yi. Saboda haka, eh? Sun zo maulidi ne. Duk dai to alhamdulillah. To ka gani, to maulidi annabi kam. To don wai, ai ba don tsotsayi ba, ba don ba a son gaskiya ba. Ai kowa ya sani kamun 1978, kamun a samu ƙungiyar da take raba kan musulmi. Ai mu Kirista ma ba a gane juna. A Bauchi gidan shehi muna da maƙwabcin Kirista. In za a yi sunan, in za a yi Kirsimeti, yanzu kamar Allah Allah muke Kirsimeti ta zo. Saboda dabbobin gidansa gaba ɗaya daga gida ake zuwa a yanka, a dafa abinci. In za a yi suna za a gansu a cikinmu. In za a yi aure za a gansu. In an yi mutuwa da su ake karɓar gaisuwa. Amma da wannan fitinu ya zo na karatu, za mutane sun yi karatu daga ƙasar waje sun dawo mana da sabon aikin da ba namu ba. Duk suka zo suka ɓata mana ƙasa. Wannan kowa ya sani. Kowa ya sani. Kamun 1978, ina gaya wa mutane Jos, shehi lokacin motar kasuwa muke hawa da shi. Mu je da shi Jos, sai a ɗauki mota, mu tafi Lantan, Fancin, Yamwal, Lantan, duk wannan ƙasar Jos ɗin. In muka je Fancin, suna da wata makarantar Kiristoci. In an je ran Lahadi, duk Lahadi za su zo hira da shehi. Duk shekara kamar season ne, lokacin wa'azi ne a wannan ƙasar. Kiristocin su zo su yi ta magana da shi akan magana addininsu. In za mu tafi wani garin da suke abarba su bamu, wani garin da suke ayaba su bamu, wani su bamu, duk fa kiristoci suke mana wannan alheri. Zan ce mutane to yanzu ba wa'azi za ka je ba, ka sa jallabiya ka ce za ka je Lantan. Eh mana, jallabiya ba ka ce za ka je Lantan ba wa'azi ba, ba ka dawo mutuwa za ka yi. Saboda an ɓata ƙasar, an ɓata. To Allah ya kiyaye mu, Allah maimaita mana, wanda suka mutu Allah ya ji kansu. Akwai wanda shehi ya ce ya nuna su limanci suna nan? Da akwai wani Malam Zubairu ne ko wani ne?
Malam Masaudu ne.
Malam Masaudu yana nan?
Malam Masaudu.
Zo Malam Masaudu.
Malam Masaudu, ka matso kusa.
Eh.
Alhamdulillah, 'yan uwa, ɗaya daga cikin manya-manyan masu magana da yawun Sheikh Dahiru Usman Bauchi kuma babban ɗa ga Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wato Maulana Alhaji Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, a yayin da yake bayani a cikin wannan gari na Tudun Maulidi, wanda garin a da yake da suna Tudun Biri, inda an ji irin bayanan da Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi a game da ƙoƙarin da ake ci gaba da yi na ƙoƙarin gina wa wannan gari makarantu tare da masallaci da kuma gyara wannan gari da kuma karɓar wa wannan gari haƙƙinta na diyya da sauran abubuwa da ake ƙoƙarin yi wa wannan gari. Insha Allahu an ji yacca Sheikh Ibrahim ya yi bayani, za a ci gaba da ƙoƙari sosai don ganin wannan gari an ƙawata wannan gari kuma wannan gari ya samu ci gaba yacce ya kamata. Baya ga naɗin Naɗin sabon limamin wannan gari da Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban tare da kawo muku dukkanin abubuwan da suke ci gaba da faruwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.